Allah da ya tashi jarabar mu kuma sai ya haɗa mu da miyagun shugabanni, miyagu waɗanda babu imani, babu alamati. A karanta aya, a karanta hadisi, a ja a yi komi, su yi kunnen uwar shago. Wannan yake ban mamaki da malamai sun ka cika ƙasa da wa'azi, zanga-zanga haram. To Allah, wai wa bai san zanga-zanga haramun ta ba? Akwai wani musulmi da bai san zanga-zanga haramun ta ba? Amma me ya hana mutane su karɓi wa'azin zanga-zanga haramun ta? Shine waɗannan mutanen sun wa Allah ƙememe, sun yi kunnen uwar shagu. Ba ku ji Allah na cewa wa alamu anna Allah yahulu bainal mar'i wa qalbihi ba? Allah yana sa shamaki tsakanin mutum da zuciya te. Ba yadda za a yi mutane su wa Allah ta'addanci kuma Allah ya ƙi kawo musu wasu da za su gana musu azaba. Shin kun san shugabannin Najeriya sun hijin tsoron zanga-zanga sama da Allah da ya halicce su? Ba abin da ka hana ma shugaban ƙasa ko gwamna ko sanata ko wani ɗan majalisa kwana kamar wannan zanga-zangar. Mu musulmi ba mu yarda da zanga-zanga ba, ba mu zanga-zanga, amma kuma tsakani da Allah ya kamata malamai yadda suke karanto hadisan zanga-zanga su karanto hadisan zalunci. Annabi ya faɗi hadisan zalunci ko bai faɗi ba? To ya ku uwayenmu malamai, ina kuka yi da waɗannan hadisan? Ku mu jiya cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: ma min abdin yastar'ihi Allahu ra'iyya yamutu yawma yamutu wa huwa ghashun li ra'iyatihi illa harrama Allahu alaihi aljanna. Ba wani bawa kowane na wanda Allah zai bashi kiyon wani abin kiyo, ya mutu yawma ya mutu, ya rashin arzikin da ya mutu, ranar da duk ya mutu, wa huwa ghashun li ra'iyatihi, yana mai algusu ga abin da anka bashi kiyo, illa harrama Allahu alaihi aljanna, sai wace Allah ya haramta mai aljanna. Jama'a, waɗannan hadisai gwamnoni sun ji su ko ba su jiya ba? Shugaban ƙasa ya ji su ko bai jiya ba? Sanatoci sun jiya ko ba su jiya ba? Ɗan majalisa sun jiya ko ba su jiya ba? Sun yi aiki da shi? Sun ɗauka kamar ba a tashin alkiyama, sai Allah ya sallaɗe musu wasu bayi daga cikin bayi ne su ta hadisan yadda kun ka take, su ma sun ka take, sai sun yi muku zanga-zanga. Kuma abinda muka fata, Allah ya sa ƙarshen mulkin ku kenan. Ya Allah, muna roƙonka, duk wani da ya shaƙi wayan 'yan Najeriya, ya Allah ka kawo ƙarshen mulki ne. Yan akwai wani malamin hora da ka cewa ba awa shugaba mugunyar addu'a, ya hito. Ni Murtala Bello ina cewa ya tabbata daga sunnar Annabi ana wa kowa mugunyar addu'a in yayi zalunci.